Bismillahirrahmanirrahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Zuma a baki kashi na uku. Sosai baba da baffa suka yi rawar gani ranar sunana, domin haka danginmu na Tofa suka cika gida ana shagali hatta su tsoho ba bar su a baya ba, saboda an riga an zama 'yan uwan juna. Tunda Umar ya saka idanun shi a kaina ya kafa ya tsare ko anti wanka za ta shiga to fa shi za ta bar wani. Yana min wasa gaba ɗaya gidanmu Humaira ake ce min, amma shi kaɗai yake kirana da Aisha ko ya ce min Nana. Ba ka ganin dariyar shi sai a kaina, ba ka ganin kukan shi sai ba ni da lafiya, wanda har cutar shi ma yake kwanciya. Suna JS3 na sakandare na shekaru 2 a duniya. Sosai yake min hidima da kuɗin shi da yake bin Baffa gini yake samowa komai ni a lokacin ni ma ba ni da magana sai ta yaya, domin da sunan shi na buɗe bakina. Tare muka taso da Maryam ƙanwar shi, komai namu tare. A lokacin da muka shiga shekaru 3 aka auro Umma wadda ita ma ta shigo cikin su anti suka haɗe kansu su uku, kowa da sana'ar da yake yi. Shekaru na tafiya lokacin anti ta haifi Nafisa, Umma ta haifi Nuhu, ɗanta na farko, ni da Maryam kuma mun shiga aji ɗaya na firamare. Su kuma siya Umar suna jarabawar ƙarshe ta sakandare. A lokacin kuma ya sai wani filoti da ke gabanmu wanda ya tara kuɗin da kansa a cikin kuɗin shi na aikin da yake bin Baffa. Sannan a hankali suka fidda fandishan lokacin sun yi kandi, shi da ya Imran suke zuwa wajen ginin tare da abokan shi na unguwa. Da kansu suka soma ginin cikin amincin Allah, sai da ya Umar ya gina wa Inna ɗaki da kuma ɗan tsakar gida, sannan shi ma ya nashi ɗakin, ragowar filin kuma ya ce sai nan gaba za a ci gaba da gina shi. Ranar da Inna ta ga ginin sai da ta kuka. Haka suka tarkata suka koma ɗan nan gaba layinmu, amma kuma kusan kullum sai Inna ta zo ko Maryam ko ni na je. Mun shiga aji 3 a firamare suka samu gurbin shiga jami'a a nan makaranta BUK. Sosai ya Umar ya dage yana fita makaranta, yana kuma harkar bin Baffa wajen ginin su. Wannan dalilin ya sa wahalar rayuwa ta mashi yawa, ga hidimar ƙanwar shi, ga ta mahaifiyar shi, ga kuma tawa wadda ya mayar da ita dolen shi. Mu ma gidanmu ya albarka saboda anti ta haifi Anisa, Umma ma tana da yaranta uku, Nuhu, Sadiya da kuma Hafiza. Rayuwa tana tafiya, lamura na sauyawa. Yanzu haka na shiga aji na 6, zan zana jarabawar fita a firamare. A lokacin abubuwa sun soma sauya min domin ni sam bana son ya Umar yana ce min matar shi, saboda yadda ƙawayena ke min dariya suna ce min matar ƙato. Na taso cikin wata irin ɗabi'a ta kafiya da taurin kai. Sannan in na kafe a abu babu wanda ya isa ya juya ni. Gani da ɗan karen baƙi kamar bayan tukunya, saɓanin sa Anisa da suke farare tar kamar su baba. Kullum ina zuwa makaranta, baba yana wajen kayan miyar shi, Baffa yana wajen sana'ar ginin shi tare da siya Umar. Haka nan su Sadiya su ma suna zuwa makaranta. Rayuwa muke cikin rufin asirin Allah domin mu ɗin ba masu shi ba ne ba. Lokacin da siya Umar suka shiga level 2, a lokacin muka shiga JS1, gaba ɗaya alamun girma sun bayyana a tare da ni. Saboda daman tun usul ina da jikin girma, duka duka ban fi shekara 10 ba lokacin, amma in ka duban sai ka ce na kai shekara 15. Yau ma cikin sanyin jiki na dawo daga makaranta. Umma da Anti suna zaune a tsakar gida. Sannan na musu tare da shigewa ɗaki. Anti ce ta ɗaga baki ta kira ni akan na zo na je gidan Inna na siyo kuɓewa saboda Inna ire-iren kayan da take saidawa ne. Tura bakina na gaba alamun ba za ni ba. Sannan na fito ina ƙuncin rai. Ni Allah anti ba na son zuwa gidan Inna. Zaro ido tai tana kallo na saboda maƙiyinki yana gidan ko? Wai ni Humaira, a ina kika koyo wannan baƙin halin? Shin me Umar ya miki haka? Kike nuna ƙinsa a ko'ina bayan kuma ba ki fasa amsar abin hannun shi da na mahaifiyar shi ba. Maza kama hanya ki je kuma sauran ki nuna halin wallahi babanki ya dawo na gaya masa ko yayanku. Jin abin da ta faɗa ya sa na kama hanya ina ƙunƙuni na nufi gidan Inna. Cikin rashin sukuni na kama hanyar gidan Inna, ina tafe ina share zufar da take faman karyo mani ta saman goshina saboda zafin ranar da ake faman yi a garin. Ƙofar gidan na tura tare da doka sallama cikin sauri-sauri saboda yadda nake gudun haɗuwa ta da shi, domin yanzu ya zame min kamar dodo. Sanin a wannan lokacin za a iya samun sa a gida domin na ji anti ta ce za ta haɗa ni da yayanmu, tunda na ji kuwa ta faɗi hakan na san cewar.
Jin shiru a tsakar gidan ya sa na ƙarasa ciki ina cewa, "Inna, barka da rana, ina ta sallama baki amsa ba, ko sallah kike yi?" Na faɗa haka ina mai kama labulen ƙofar ta tare da zura kaina cikin shi. Da sauri kuma na saki labulen ina mai matsawa baya saboda mugun ganin da idanuna yayi. Kwance na ga yaya Umar a ƙasan ledar tsakar ɗakin Inna, daga shi sai gajeren wando irin na maza, jikin shi babu riga. Ya ɗora hannun shi a saman cikin shi yayi wani irin lamo kamar ba mara lafiya. Tunda nake ban taɓa ganin jikin namiji a haka ba.
Wannan dalilin ya sa gaba ɗaya na shiga halin tsoro da firgici, wanda baiwa ilahirin jikina damar kaɗawa kamar mazari. Jin shirin da na yi alamun kamar bai san da shigowata ba, ya sa na mayar da ajiyar zuciya tare da tallaɓawa. Na bar tsakar gidan na nufi bakin ƙofa cike da saurina. Kaina sunkuye zan buɗe ƙofa na ji muryar inna kaina. A'a, wa nake gani kamar Humaira? Ta faɗa tana mai shigowa ciki, inda ni kuma na ba ta wuri domin ta shigo ta hanyar matsa mata. Ina wuni inna? Na faɗa ina mai rusunar da kaina ƙasa. Ke kin ci gidanku, ni za ki gaisar a soro sai ka ce baƙuwa, maza shigo. Ciki ɗan uwanki ne babu lafiya. Cikin shi ne ke mai ciwo, ni kam na rasa irin wannan ciwon na yaro. Yanzu dai mu je, ki matsa mai lemun tsamin nan ko zai samu afuwa. Ta faɗa tana mai shiga ciki, haka na bi ta ina ƙunƙuni kamar baki na duka zai faso waje. Tsaye ne a tsakar gidan, ni fa inna, ni fa aiko ni akai kuma yunwa nake ji. Na faɗa haka ina mai turo bakina gaba. Aiko ko kafi yunwa kike ji, sai kin matse mai lemon nan yanzu. Inda ke ce baki da lafiya, da tuni yana nan ya addabi kowa. Gabana ne ya faɗi da jin furucinta uwa. Uwa uwa ce, ko da wasa ba na sa inna ta shaida ƙin da nake wa ya Umar. Wannan dalilin yasa na yi dariya domin na ɓatar mata da tunaninta. Kai inna, ni ma fa ban ce komai ba, ina kofi da wuƙa na matse mai. Na faɗa hakan ina mai sakin murmushin yaƙi. Da kanta ta nufi kicin ta ɗauko min kofi da wuƙa, sannan ta miƙo min. Ungo, yanka mai ki basa, ni kuma zan leƙa shagon can na siyo masa Lipton da suga a dafa mai ruwan shayi, saboda tun safe bai ci komai ba. Amsa ne tare da nufar ɗakin, na zauna daga gefen shi ina yanka lemon. Sai lokacin ya samu zarafin miƙewa zaune. Kallo guda ne masa na kawar da fuskata, saboda yadda na ga idanun shi da fuskar shi sun yi wani irin jajir. Gaba ɗaya ji ne zaman ɗakin ya gundure ni, saboda yadda na ga ya zubo mani idanun shi ba tare da ya ce min komai ba. Ban tanka shi ba bare ya saka ran shi cewar zan masa magana, bare har a kai da kaɗa ƙadamin na yi mai sannu na halin da yake.
Saboda huɗubar Sakina ƙawata aminiyata wadda take ce min matar ƙato, har wasu
daga cikin 'yan ajinmu suka ji suke faɗa min haka. Gefe guda kuma ta min tayin soyayyar yayanta Nazar, wanda kallo guda ne mashi na ji ya sacen zuciyata. Duk da shekaru na ba su kai da soyayya ba, amma yadda Sakina ke ƙarfafa min zuciyata da kuma hura min wutar son yayan nata, yasa na ji kaf duniya babu kamar shi, da kuma wannan damar na ji kaf duniya babu maƙiyina kamar ya Umar.
Duk da yadda yake tattali na, amma ni kalaman da Sakina ke zuwar min da su a matsayin na yayanta da kuma kushe ya Umar da take min yasa na ji na fi son Nazir akan Umar so dubun dubata. Nuri na, ba za ki min sannu ba, kina ganin halin da nake ciki na?
Na ji muryar shi a cikin dodon kunne na, wadda take adashe kamar mai cutar mura. Wani irin tafasa na ji zuciyata na yi min, komi zai min a yanzu bana ganin farin shi. Ganin farar fatar jikin shi nake kamar baƙin tukunya. Aisha, wai me ke damun rayuwarki? Kwata-kwata na kasa gane miki. Ni fa sai na ce tunda kika soma girma ma kika shiga sakandare, na ga kin soma sauya mini. Ko ƙawaye kika masu zuga mini ke? Ya faɗa hakan daga gani cikin ƙoƙari yake maganar, saboda yadda na ji yana mayar da numfashi akai-akai. Ni fa ya Umar, babu mai zuga ni, kawai zuciyata ce na ji ba ta son ka. Inda za ka taimaki rayuwata, da ka rabu da ni, da ka janye maganar aurenmu da kai, saboda ko ka auren baka da zuciyata, baka da zuciyata. Yaya ka je ka ce wasu baba su tsinke wannan alƙawarin na aure da suka ɗaura a tsakaninmu, a baka Nafisa ko Sadiya. Tunda na faɗi maganar na ga ya sauke kansa ƙasa, gaba ɗaya jikinsa rawa yake. Hakanan na ga jijiyar da ke kan shi ta miƙe ta
Na ga jijiyar da ke kan shi ta miƙe ta ruɗu-ruɗu tana faman harbawa. Rumtse idanun shi yana taunar lips ɗin shi. Na kasa alamun ɓacin rai sun bayyana ƙarara a saman beautiful innocent face ɗin shi. Ci gaba na da matse lemon, amma jikina rawa yake saboda tsoron shi da na ji kada ya make ni. Ga gida babu kowa. Domin Maryama ta sha gaya min irin horon da yake mata in ta masa laifi. Ina kammalawa na ce mai, "Yaya, ga lemon." Wata wawar damƙa ya kai ma tsintsiyar hannuna da ya sa ne wata irin ƙara mai fitar amo. Rintse idanun shi yana jin zuciyar shi kamar gaushin wuta. Yau inda shi ke da iko da zuciyarsa, da ya fatattaki soyayyarta ya huta. Duk irin yadda manyan 'yan mata, 'ya'yan manyan mutane ke mai tayin soyayyarsu a school da wurin aiki, bai taɓa kallon su da zumar so ba sai ita, amma shi ne har za ta dubi ƙwayar idanun shi take gaya mai wannan mummunar kalaman. Gaba ɗaya tarareni ya yi zuwa jikin shi saman ƙirjin shi mai cike da yalwar gargasa, wadda bai saka mata komai ba domin rufe ta ba. Rungume ne ya tsaf, ina jin yadda zuciyar shi ke harbawa da sauri da sauri kafin na ji shekar kukan shi cikin dodon kunne na.
Jikina ne ya ɗauki wani irin rawa saboda baƙon lamarin da ya faru da ni. Hannuna na saka ina kicikicin ɓamɓare jikina daga jikin shi saboda yadda na ji sautin fitar kukan shi yana ratsa cikin ɗakin, wanda ko kaɗan ba na son inna ta zo ta tarar da mu a halin da muke ciki. Ɗago da kaina na ina kallon yadda ƙirjin shi ke faman dokawa da sauri da sauri. Alamun gudun zuciyar shi ya yi ƙarfi fiye da zatona. Shafa saman kaina yake da tafin hannun shi har ya samu nasarar raba ni da hijabin jikina. Cikin tsoro da firgici na ture sa ina saka hannuna ina kare ƙirjina tare da saka hannuna na dafa ƙasa ina ja da baya ina kallon yadda launin cikin idanun shi ya sauya daga jan ɗazu zuwa wani irin ruwa-ruwa. Dan Allah ya Umar, ka bani hijabi na na tafi gida, kada inna ta zo ta tarar da mu a haka. Gaba ɗaya hankalin shi baya kan maganar da nake gaya masa, sai ma ƙirjina da ya tsira ma idanu yana bin su ta kallo. Da wani irin zafin nama ya jawo ni jikin shi a karo na biyu wurga ni saman katifar da ke cikin ɗakin. Rigar uniform ɗin jikina yake ƙoƙarin tuɓewa, ina saka hannu ina karewa ina mai zubar da hawaye. Gam na riƙe daidai ƙirjina yana rawa. Amma ya Umar bai tausaya min ba, sai da ya ɗage rigar tsaf, abin da nake ɓoyewa nake jin kaina da su suka bayyana gare shi. Cikin wata razananniyar tsawa ya kira sunana, na miƙe da sauri ina kare jikina. Kallo na yake da jajayen idanun shi waɗanda suka cika da zallar fitina. Aisha, kin ɗauka wani abin zan maki? Aisha, kin ɗauka jikinki nake so? Ba ke ba. In dai da wannan abin da kike ɓoyewa nake son ki, da daga yau ba zan kuma kallon ki ba, saboda ba sa gabana kuma ba su kai munzalin da za su burge ni ba. Ya faɗi hakan a wahalce kafin ya wurgo min hijabi na tare da komawa saman katifar ya da ciki yana fitar da wani irin zazzafan nishi. Da wani irin sauri na ɗauki hijabi na, jikina yana rawa, sai da na saka a jikina sannan na dube sa. Allah ya isa, ɗan iska mai kallon nonon mata, ka je sai Allah ya saka min kuma ba zan taɓa son ka ba har abada. Na faɗa ina fita a guje da Maryam ƙanwar shi na ci karo a ƙofar gida. Ban kula ta ba duk uban kiran da take min, haka na ja ƙafata sai gidanmu. Allah ya taimaka, anti ba ta tsakar gida, da alamun tana ɓangaren Umma. Mayar da ajiyar zuciya ne lokacin da na faɗa saman gadon ƙarfenta. Ina rintse idanuna, jikina yana ci gaba da rawa. Wani abu na ji kamar dutse a jikin shi a ɗazun da ya rungume ni. Ina ayyana menene haka? Ban da masaniya, amma fa idanun ya Umar ya ɗaga hankalina. Murya anti na ji a kaina tana min magana, wato Humaira, a da ne miki daman baki je ba, a gida kika zauna abinki ko? Durowa ne daga saman gadon, wallahi anti na je. Waya Umar ne baya da lafiya shine inna bata nan. Wurewa na ga anti tayi tana faman sakin salati tare da jimanta abin kafin na ga tayi tsakar gida tana kiran ya Imran. Wani sanyi na ji a raina jin anti ba za ta min faɗan ƙin amso mata kuɓewar da ban yi ba. Ni dai daga nan ban ce bacci ne ma ya kama ni. Ban farka ba sai wurin la'asar. Tsakar gida na fito idanuna sun yi jajir da alamun barci. Jan gidan shiru ya bani tabbacin ko an kawo nefa ne suna ɗakin Umma suna kallo. Alwala ne tare da komawa na sallah. Kana na fito tsakar gida, kicin na je na ɗauko abinci na na zauna ina ci. Sallamar su Nafisa ƙanwata ya sa na dakata tare da amsa musu. Ku fa daga ina kuke haka? Na ga ƙafafun ku bututu. Zama Nafisa ta yi, Anisa ma haka, Sadiya kuwa bakin randa ta je ta ɗebo ruwa suka sha. Yayi Humaira, wai ke baki san tun ɗazu babu kowa a gidan nan ba? Firfito da idanu ne waje alamun mamaki. Ina kuka je? Na tambaye su. Sadiya wadda ita ta yi min wannan maganar a ɗazun ita ce ta ce min muna gidan inna fa, daga nan kuma asibiti muka je da ƙafa. Asibitin Murtala an kai Umar ɗazu, bakin shi na ta kumfa, baya da lafiya, inna sai kuka take yi, har da ya Imran da su anti duka suna can, mu ma shine muka bi bayan su. Sadiya ta kai maganar ta tana share hawayenta. A maimakon na damu sai ma masifar da na hauyi mata. Dalla malama, matsa ki bani guri. Dan ubanki akan wancan ɗan iskan kike wannan hawayen? Ni ina ruwana, ya ma mata mana karewa suke da asara ba ni ba. Sai tsakar gidan namu ya ɗauka suka tsira min idanu suna kallo na. Cikin natsuwa Nafisa mai bi na ta dube ni. Ya Umar, kike abu kamar mara imani? Ya Umar ko bai ce yana son ki ba, ai dan uwanki ne musulmi. Wallahi yaya, ina tausayin ranar da zaki waye gari ki ji kaf duniya baki da wanda kike so kamar shi. Ina tsoron ranar da zaki waye gari ki ga ya Umar yayi miki nisan da ba za ki tarar da shi ba. Kwabe mata baki na ina hutun masifa. To ina ruwana? Waye gaya miki ni yana gabana? Murmushin takaicin halina tai. Amma me yasa a da kike son shi? Me yasa a da kike kuka in baki gan shi ba? Kada baki manta, ya Umar shi ke biya miki kuɗin makaranta, shi ke ɗinka miki sutura duk wata, sai ya baki kuɗin kashewa. Me yasa kike amsa alhalin kin san ba kya son shi? Tashi ne na bar masa wurin ina mamakin kaifin hankalin Nafisa, duk da lokacin tana da ƙarancin shekaru. Watsi ne da maganar ta tare da fito da uniform ɗina na makaranta domin na wanke su tun da yau Alhamis.
Ban tarar da su a tsakar gidan ba, saboda haka ruwa na ɗiba na kaɗa omo. Ina yin wanki na cikin farin ciki tare da rashin damuwa. Sallamar Sakina ƙawata da ke ciranci ita ta tsayar da ni daga wankin. Tsame hannuna na ina mai amsa sallamar ta. Bakina a washe domin na san Sakina ba zuwan banza ta ba. Sanin anti bata nan ba mai takura ne, yasa na yi sauran kammala wankin tare da taimakon da Sakina ta bani ta hanyar taya ni shanya. Zuwa muka a tsakar gida saman tabarma, ƙawata tare bar yaya muke, amma shi ya ce ba zai shigo layin ku ba, yana daga bakin titi a mota.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.